Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 18. Hadim ta ƙara da cewa, na biyu kuma, idan ka ce za ka kawo ta ka faɗi gaskiya, za ka tozarta kanka a duniya, kana da mutunci a garin nan. Bayan haka, Abba ba zai yafe maka laifin da ka yi aure ba baka gaya masa ba. Auren ma irin wannan na wata manufa, kuma da sata, kuma 'yar malaminsa wanda yake ganinsa tamkar uba. Kana ganin da wane idon zai kalli malam? Idan ba ka yi wasa ba sai ya tsine maka. Ga malam zai sake ƙyamatan halinka, dama yaushe ya yarda da kai? Me za ka ce wa Shehu? Duk mutanen da suke ganin darajanka za su daina gani. Za a yaɗa ka a duniya wanda na san za ka rasa masoya da dama. Cikin ɓacin rai ya ce, duk ba ke kika jawo ba? Hadim ta ce, na yarda ni na jawo. Ka yarda da hakan wani rubutaccen al'amari ne. Allah ya ƙaddara ita za ta fara haifa mana yara. Nabil ya yi shiru yana tunanin maganganun Hadim ba ƙarya, duk gaskiya ne. Idan ya ɗauko ta ya kawo ta bai tsira ba, idan ya zubar da cikin ma bai tsira ba. Kuma shi kansa faɗa yake ko da an ɗaura masa wuƙa a ka baya jin zai iya zubar da wannan cikin da ba abin da zai iya kwatantawa da irin son da yake masa. Ya numfasa ya ce, Tom, amma dai kin san ba mu da mafita ko? Kin san kin jefa mu a bala'i ko? Ta ce, akwai mafita. Mu bar ta ta gama mana haihuwar yaran da muke so ta haifa mana. Idan ta gama, mu samu wani daktan mu siye shi da kuɗi mai yawa a London ya sa mata alluran da za ta manta komai a cikin ƙwaƙwalwarta, a juya mata ƙwaƙwalwarta ta manta komai, mu dawo da ita. Mu samu Sani tunda shi ne ya san sirrinmu, mu ce ya kai ta gidan TV a matsayin ya tsince ta ne daga inda iyayenta suka ji cigiya za su je su karɓe ta. Ka ga wannan shi ne babban mafita wanda zai baka damar mu'amala da gidan Zanna hankali kwance. Kuma ita kanta na san iyayenta idan suka ga haka za su ɗauka ba cikin hankalinta ta shiga duniya ba, za su fi yafe mata. Mu kuma za mu ɗauki ɗawainiyarta har a sake koya mata sabon rayuwa. Ko ya ka gani? Nabil ya yi shiru yana tunani, ai ko ya karɓi wannan shawarar don ya san shi ne kaɗai hanyar da zai rufa masa asiri, amma ya ji tausayin yarinyar har cikin ransa. A fili kuma ya ce, hakan ya yi, sai dai akwai ƙarin zunubi a kanmu fa. Hadim ta ce, ba wani zunubi, ai za a koya mata komai a sabon brain ɗinta. Please, ba mu da hanyar da ya dace wanda ya wuce wannan. Nabil ya ce, gaskiya babu kam. Allah ya sauke ta lafiya. Yanzu goben ni kaɗai ɗin zan tafi? Hadim ta ce, to ya za mu yi? Wannan dajjan ta hana, wai za a bawa jikanta wahala, ba ta san jikan yana London ba. Dariya suka yi suka ci gaba da firansu kamar ba su ba. Bayan sun kwanta Nabil banda juyi ba abin da yake yi, shawarar Hadim shine kaɗai rufin asirinsu, amma ya rasa me yasa abin bai mar daɗi a ransa ba. Ga wani mugun son ganinta da yake yi, don ji yake kamar garin ba zai waye ba. Rakiya zuwa airport cewa ya yi ta zauna, da ƙyar suka rabu har da kukanta. Direba ya ja bayan sun shiga ciki, Ashuwa ta fashe da dariya ta ce, kai anty, Allah ya bani miji irin naki. Sauran suka ce amin. Yasmin ta ce, ki duba kamar ba jiya suka yi faɗa ba yau har sun shirya. Hadim don ta cire musu shakku a cikin zuciyarsu ta ce, kun san dalilin faɗan namu ne? Suka ce a'a. Ta ce, don mijina baya son abin da zai raba ni da shi ko na kwana ɗaya ne, amma yanzu gashi dalilin cikin nan za mu rabu har na sati. Shi ne ya ce idan haka ne ma a cire cikin ma. Kun san Da ciwo shekara 6 da aurenmu ba mu taɓa rabuwa ba sai yau. Jidda ta ce, "Haka ne kam, ai Ya Shid yana son ki, amma a kan rabuwa da ba zai wuce na sati ba zai ce a rabu da abin da aka daɗe ana nema." Idan muka leƙa birnin London Bridge kuwa, Fandau tun da suka tafi ba ta da abin yi sai karatun Ƙur'ani, sai azumi da take yi don ta ji an ce yana rage sha'awa, amma ita kamar ma ƙaruwa yake ta yi. Haka idan abin ya motsa ta yi ta matse cinya tana kuka tana jawa Nabil da Hadim Allah ya isa da Sani wanda ya kai ta aka yi auren. Tunowa da wani magana da Nabil ya gaya mata ne ya sa ta gane cewa cikin ne ya sa mata wannan sha'awan. Ba na ce gaba ke za ki yi komai ba, don yanzu kin fi ni son abin, ni kuma ba zan dinga yi miki wahala ba. Don likita ya ce wani cikin yana son abin, wani kuma yana sawa a tsani abin. Ke naki baiwar mai kyau ne, in ji doctor. Cikin kuka ta ce, "Ba na son wannan baiwar, Allah ka bani, na tsani wannan abin." Ba amin ba, ta ji ya furta. Ɗago idon da za ta yi ta cikin mirror, face to face suka yi da shi kamar a mafarki. Ya tako ya zo har gabanta, ya hau kan abin mirrorn ya zauna yana binta da kallo. Ya ce, "Ban ji daɗin yadda na ji kina cewa ba za ki yafe mana ba. Me yasa kin manta Allah yana son bawansa mai yafiya? Don me ba za ki yafe mana ba? Bayan laifin namu mai girma ne, ki ɗauke ni tamkar ɗan uwa kuma dama ɗan uwan naki ne. Sai dai zan miki wani laifin bayan wannan wanda ya fi miki na baya, wanda nake tsammanin girman laifin ya wuce wancan. Don haka zan nemi yafiyanki tun kafin na miki, don bayan na yi ba amfanin neman yafiya, sannan kafin lokacin za ki yafe min." Fandau ta ɗaga kanta ta kalle shi, ta ga ba alaman wasa a fuskarsa kamar yadda ta ji a muryarsa. Cikin faɗuwan gaba ta ce, "Gaya min wani abu za ku min wanda ya wuce wanda nake ciki." Ya ce, "Bayan kin gama mana haifuwan za mu sa miki alluran da za ki manta dukkan tunaninki ya zama sabo fil, yanda ko kin gan mu gabanki ba za ki gane mu ba. Haka idan kika ga mama da babanki ba za ki gane su ba. Kin ga mu ma a wannan lokacin ba daman mu nemi yafiya tunda ba ki san me muke miki ba." Tura hannunsa ta yi ta miƙe tsaye ta dafe ƙirjinta cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ku min abin da za kar ku min abin nan. Don Allah kar ku mini. Amma don Allah kar ku sa na manta da mama da bagana. Ku bari na nemi yafiyan mamata. Idan kuka min haka za ku zama masu son kanku da yawa. Kuma idan hakan ta faru ba zan iya yafe muku ba." Ya ce, "Shi ya sa na nemi yafiya tun da wuri, ai kafin lokacin zan san yadda na yi kika yafe mana." Tsugunnawa ta yi ta zube gwiwoyinta a ƙasa, ta dafa ƙafansa ta ce, "Don Allah Muhammad kar ka min haka. Wallahi daga ni sai Bagana mamata ta haifa, kuma mu ɗin abin tausayi ne a cikin gidanmu. Dalilin da ya sa na jefa kaina a cikin wannan halin ma don na taimaka mana ne." Shi ma idonsa tab da hawaye ya ɗago ta ya ce, "'Yar mama, karɓi wannan a matsayin ƙaddararmu da kuma biye wa shawarar mace da na yi tun farko na tafka kuskuren da wannan ne kawai mafitata. Da ke da mama da Bagana kuma ni na yi wannan alƙawarin daga yanzu za ku daina kiran kanku da abin tausayi. Za ku zama 'yan gatan da za a yi kwatancenku a cikin Maiduguri. Kuma mama za ta yafe miki, amma ni duniya ba za ta yafe mini ba. Ya kamata ki ji tausayina. Saboda ke yanzu wataƙila iya unguwanku ne kawai suka san me ya faru a kanki.
Ni ko idan muka bari kika tona min asiri, duk duniya ne za su sani. Yin hakan kawai shi ne damata. Fizgewa ta yi ta ƙwace hannunta, ya yi saurin manna ta a ƙirjinsa ya ce, "Ke har kin isa ki fizge a jikina ban gaisa da baby na ba?" Ya yi maganan yana juyo da ita tare da shafa cikin nata wanda yanzu ya ɗan fara tasowa. Cikin dakiya ta sake ƙoƙarin ƙwace jikinta, "Ni ka rabu da ni, don kai ɗin guba ne a gare ni kai da matarka. Na yarda maka ka yaudare ni. Na baka amana ka ci amana. Bayan da ka ce za ka aure ni, sai da na ce meye nufinka a kaina amma ka yaudaran. Duk da ni ma na san da haƙƙin mama da Bagana a kaina. Na san ma shi yake yawo a kaina, shi ya jefa ni a wannan bala'in da duk ƙaramin tunanina ban taɓa ji ba. Matarka ta ce idan ban samu ciki cikin wata ɗaya ba, ta yanke min za ta haɗa ni da kare ya ba ni ciwon ƙanjamau. Na shiga damuwa. Na dinga roƙon Allah ya bani ciki, ina jin daɗi na tsallake wannan, kai ka sake zuwa min da zancen ko na haihu na ba ku za ku sa min alluran mantau na manta mamata. Na manta karatun Ƙur'anin da nake taƙama da shi, wanda tun sanda na san kaina nake neman sa. Ka tuna na kwana a zaune don na yi hadda, ruwa da iska ya buge ni a hanyar neman sa. Rana kuwa ko ran da ka fara ganina ka ga yadda nake tafe cikinta, ko takalmin kirki ba ni da shi. Wallahi ku guba ne a gare ni. In dai za ku sa min wannan allurar da zan manta komai nawa, to za ku iya raba ni da rayuwata." Murmushi Nabil ya yi ya ce, "Idan da rashin imaninmu ya kai har haka mu kashe rai, da haka ba ta faru ba." Za ta sake magana ya rufe mata bakinta da tafin hannunsa. Ya ce, "Na san daga wanka kika fito amma ko mai baki shafa ba, kika zauna kina kukan neman abu. Kin ga mai baki maganin abin murna, abin da ya kamata ki yi murna." Yana magana yana janta wajen mirror ya zaunar da ita, ya lakuto man ya shiga shafa mata. Amma ita kam wani irin tsanan Nabil da tsoronsa ne yake mata yawo, wanda ya ma mantar da ita tana buƙatan wani abu. Jin ya kunce igiyoyin rigan wankan jikinta ne ya dawo da ita daga firgitaccen tunaninta, don ta san yana zame rigan ba komai a jikinta. Ta riƙe rigan gam ta ce, "Ka bari ni zan shafa man da kaina." Ya ce, "Baki isa ba. Na shafa wa wani gun ma balle inda baby na take." Ya fusgo rigan ya jefa, kusan danƙarewa ya yi a wajen ganin komai da ya sani a jikinta ya ƙaru, musamman bumps wanda suka sake ciccikowa. A hankali ya ja idonsa zuwa kan hips ɗinta, ai bai san sanda ya zube ba akan gwiwoyinsa a gabanta ba. Wani irin yawu ya ji yana taruwa a bakinsa yana wucewa ƙut-ƙut. Da ya ɗaga hannunsa, rawa hannunsa ya fara yi, don ya rasa ma ina ya kamata ya sauke su. Kawai sai ya rungumo ta gaba ɗaya, laushin fatanta ne ya sake ninkuwa. Bai san sanda ya furta, "'Yar baiwa, za ki kashe ni da tsadaddun baiwarki. Shi ya sa gangan jikina ya kasa jure rashinki har ya wahalar da ni cikin kwanakin nan." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi suka haɗa ido. Sai a sannan ya gane taɓargazar da bakinsa ya masa. Ya wayance da cewa, "Na yi missing ɗin baby na ne." Daga nan ya fara aika mata wasanni masu zafi da ba za ta iya jurewa ba. A wannan daren Nabil ya samu nishaɗi a gangan jikinsa, komai ya sa duk sanda ya kasance da wannan yarinyar jikinsa yake kamar sabon ango. Ita Fandau haushin kanta ta dinga ji na biye wa Nabil da ta yi suka ba wa kansu farin ciki. Da za ta iya ba za ta bari ya kusance ta ba.
Zama ya yi kusa da ita ya kamo hannunta ya ce, "Na ga hankalinki ya tashi da yawa, kar ki damu har damuwan ya shafi yaron cikinki, ya jawo masa illa, tunda kin ga ke ba wani asibiti za a kai ki ba." Haushi ya sake kama ta. Ta ce, "Idan kuma na mutu a haihuwan sai ku san ya za ku yi da gawata." Dariya ya ce, "Bar maganan mutuwa, lokacinsa yake jira." Haka ya dinga lallaminta har ya samu ya shawo kanta da kalamai. Cikin sati guda baya fita ko'ina, ko part ɗinsu bai leƙa ba tun zuwansa. Suna manne da juna, sallah tare, wanka tare, karatun Ƙur'ani idan ya ga dama ya biye ta su yi tare, idan kuma bai da ra'ayi ya koma gefe ya fara danne-dannen wayarsa. Ko bacci ita take musu simple abinci. Nabil ya sake mugun shaƙuwa da Fandau a wannan zaman da suka yi, sosai ya fuskanci halayenta masu sauƙi da kyau. Yana jinjina wa haƙurinta da rashin sa abu a ranta, yana burge shi. A yau ce ta kama Nabil zai dawo, amma ba don son ransa ba, sai don ya ƙure iya ƙaryar da yake shirya wa Hadim. Cikin damuwa ya kalle ta ya ce, "Zan tafi, amma nan da sati mai zuwa mu gaba ɗaya za mu dawo. Ki ɓoye duk kayan da na siya miki. Idan satin ya yi, na gaya miki duk sanda kika bari ta gane ina siya miki abu ba tare da saninta ba, za ki ƙara wa kanki azaba. Kuma kar ki kashe mana waya, ki kuma kula da kanki da baby." Yana magana yana shafa tafin hannunta masu laushi da dogayen yatsunta wanda ya san lalle za su yi kyau da shi. Ya ce, "Kin iya lalle?" Kallon up and down ta masa ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "Ai ko dole ki koya, don ba na son ganin ƙafa da hannun mace fari. Kin san jinin Shuwa, don haka idan antinki ta zo ki ce mata ke kina son lalle, ƙafanki da hannunki ƙaiƙayi yake yi miki, za ta baki, kin ji?" Ita dai ba ta yi magana ba. Ya sake cewa, "Me za ki ba da a kai wa mama?" Ta buɗe ido ta kalle shi ta ce, "Wace mama kuma?" Murmushi ya yi ya ce, "Mama Asiya mana ko?" Ai kafin ya ƙarasa ta miƙe zaune cikin in'ina ta ce, "Mamata? Ina ka santa?" Ya ce, "Ai ni na riga ki saninta." Fandau ta ce, "Dama ka san mama? Ka san mamata ka cuce ni, don Allah ka kai ni na ganta." Shiru ya yi yana binta da kallo cikin tausayi da jin haushin Hadim da ta janyo. Ta ce, "Za ka kai ni wajenta?" Ganin hawayen da yake fitowa a idonta ya sa nasa idon cikowa, ya kau da kansa don kar ta gani. Ya ce, "Ki yi addu'a ki haifi 'yan biyu, a rannan za ki ga mama." Cikin kuka ta ce, "Ganin da ba zai min amfani ba, ko ganin da ba za ta yi farin ciki da shi ba, ko ganin da ba za ta gane ita ɗin wace ce ba ko?" Miƙewa ya yi yana duba agogon hannunsa ya ce, "Kar ki kashe wayan." Ya yi kissing ɗin dukkan kumatunta ya fice yana waigenta. A kan kujera three-seater Nabil yana zaune. Hadim ta yi matashi da cinyarsa, daga ita sai ɗan wani ƙaramin rigan da ko cibiyanta bai rufe ba. Cikin damuwa ta ce, "Yanzu my star ba za ka ɗauki wani mataki ba? Dole sai da Yasmin ɗin za mu tafi?" Ya ce, "Wane mataki zan ɗauka? Shi ya sa muka jinkirta tafiyan nan don mu samu mu tafi iya mu, amma kin ga Inna ta ce dole sai an je da ita, kuma kin ga ni na isa na ce ba za a je da autan Inna ba?" Hadim ta ce, "Wallahi yarinyar muguwar 'yar sa ido ce. Jiya na fito daga wanka, kafin na samu na sa kaya ina cusa tsumman da nake cusawa a ciki sai ga ta ta shigo min ba ko knocking. Tana shigowa idonta a kan ciki na yi wuf na shige bathroom kamar mai jin amai. Ashe ta gani. Sai bayan na fito muna zaune ta ce ai ita cikina gizo yake mata, wani lokacin ya girma, wani lokacin ya zama ƙarami. Ɗazu kam ma babu.
Dariya na mata na mayar da abin wasa. To nake gani.